الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Talata, 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Afrilu na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin dai mu'jizar, ya faɗi watan da aka saukar da ita, ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan da yake a cikin sa aka saukar da Alqur'ani. To kuma gashi muna cikin irin waɗannan kwanaki, kwanakin da aka saukar da Alqur'ani, darerakin da ake raja'in wato su ne Lailatul Qadr, kamar yadda yake a jiya daren 27, to 27 din Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To wannan kwanaki da muke ciki, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairai na darerakin da yininnukan da ake ciki. Muna cikin waɗannan surori 'yan Madina, Madinawan surori, surori Madinawa kenan, wanda aka saukarwa da manzo Allah bayan ya yi hijira, wanda a cikinsu kamar yadda karatuka suka gabata an ji inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake da fito da kadari da daraja ta Sayyidina Rasulullahi. Masu kiyayya suna kiyayya, Allah yana da bayyana kimar annabi a wurinsa. Masu kiyayyan nan ahalul kitabi, Yahudawa, su ne a gaba a wajen kiyayya, da kuma abin da ake samu daga Nasara, da kuma waɗanda suke yin kutun gwila a janabi na manzo Allah, su ne munafukai, wato musulmai na cikin riga kenan. Muna jin yanda halayyarsu take, yanda waɗannan surori, musamman wannan sura, Suratul Munafiqin, yanda ta fito da asararan munafukai. Daman su a ɓoye suke, suna gani ba a san su ba. Shi yasa aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana daga jinsin aiki. Tunda a ɓoye suka shigo, ba sa son a gane munafukai ne su. To so da yawa sai ka ji ayoyin a ɓoyen suke faɗar su. Za ka ji Allah yana wa minan nasi, wa minan nasi, ku dai gane su, akwai daga mutane. Kaga haka Suratul Baqara take faɗa, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Ya Allah ce wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Duk dai a rufa ake bayarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasu mubahamai, fi qulubihim maradun, fi qulubihim, kaga him, fazadahumullahu maradan. Haka zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa saboda sharrin munafunci. Allah tsare mu daga sharrin munafunci. Jiya mun ji halayyar sama, nake cewa watan gaba ɗayansa in za a dinga zaƙulo irin waɗannan halaye na munafukai ana faɗa, kai musulmi mumini ya rage naka kaga da suwa waɗannan siffofi suka yi kama a zamaninka. Idan ka tsinci kanka daga cikin kana da irin waɗannan halaye da ake ba da su a rufe, to kai maza ka tuba, kai tuba ka zama mumini. Yawwa, shine saƙon.
In mutum ya ji yana daga cikin irin waɗannan halaye da aka yi ta faɗa, to mutum ya zai tuba. In kuma Allah ya maka muwafaka baka daga ciki, to ka guji irin waɗanda aka faɗa daga cikin waɗannan masu miyagun halaye. A cikin surori madaniyai, kaɗan daga cikin abin da Suratul Qital ta yi magana, ita ma ba mu kawo wato reference cikinta ba a cikin karatukan da aka yi, saboda abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske. Suratul Qital, wadda ake kiranta Suratul Muhammad, ta kawo irin wannan a rufe take faɗar wato dukan ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa am hasibal ladzina fi qulubihim maradun, ko waɗanda a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, ko sun yi tsammani Allah yukhrijallahu abghanahum, Allah ba zai tona musu asiri ya fito da abin da kullun zuciyarsu yake ciki ba, saboda suna kwafe al'amarin annabi, suna kwafe al'amarin sahabbai masoya annabi. Je mun yi magana cewa suna da'awa da wayewa, idan an ce su bi manzan Allah su yi imani kamar yadda mutane suke imani, su abin da suke faɗa munafukai ma yi imani kamar yadda wawaye suke imani. Shin ka san ko waye su waye ko wawayen kuwa? Sahabban annabi na gaskiya fa su ne waɗanda munafukai suke cewa ai wawaye ne, ba su da wayo, shi za su ka sallama wa manzan Allah komai nasu. Shine a cikin suratul Muhammadin Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ko waɗanda a cikin zuciyarsu, kaga ba sunansu aka faɗa ba, amma sibal lazina fi qulubihim maradun, ko waɗanda suke wa zuciyarsu a cikin zuciyarsu akwai cuta, ai cutar ta munafinci ce, suna tsammani ai Allah ya khurijallahu abghanahu, Allah ba zai fitar da kullen kulle kullen da suke ba, kulli kullatar da suke wa annabi, a shine abghan. Allah ya ce da maza Allah walau na sha'u, a cikin waccan sura, wallahi da mun so la'arainakahum, za mu nuna masu dalla dalla. Annabi an nuna masa su, ai ba ma manzan Allah ba, hatta sahabin manzan Allah Huzaifah bin al-Yamani, ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa asararan munafikai. Annabi ya tattauna da shi ce wane munafiki ne, wane munafiki ne. Haka sayyidina Rasulullahi ya gaya wa Huzaifa. Har Sayyidina Umar yake cewa da Huzaifa, wai Huzaifa su waye munafikan nan ne? Ya ce ai annabi sirri ya gaya mu. Sayyidina Umar ya ce to wai ina ciki, ya zurfafa saboda abin wato abu ne na neman tsari daga sharrin munafunci, Allah ya kare mu. Wato Sayyidina Umar ya zurfafa akan lamarin ya ji yaya yana ciki. Huzaifa da ya ce kaga baka ciki amma kaka sake tambaya ta daga yau, kaga shi buƙatar ta biya tunda baya ciki. To duk lokacin da wani mutum ya mutu a Madina, idan za a yi jana'iza, sai na Umar sai ya ɗauki wata formula. In an yi sau za a yi sallar jana'iza, sai na Umar sai ya duba baya, shin akwai Huzaifa a cikin mamu ko babu? To in dai Huzaifa bai zo ba to shikenan, shi sai na Huzaifa tunda an bashi alamu, to shikenan da zarar bai zo jana'iza ba, sai dan Umar shi ma sai ya jawo wani ce ku yi masa sallah ina zuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san su, su suna gani kaman jirgawa suke, annabi ya san su. Amma aya a nan Allah ya ce walau na sha'u la arainakahum, ya Rasulullahi da mun so da za mu nuna masu, amma ga wata ka'ida ya Rasulullahi in ji Allah, wala arabtahum bisimahum, zaka gane su da alamominsu. Annabi ya san su, ya san alamominsu. Allah sai ya ƙara ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, ga alamar su nan zaka san su daga sibitar bakin abin da yake cikin zuciyarsu ta ƙiyayyaka. Yau ga su don muna ganin irin wannan, ko babu su? Ba da baki suke sibitar bakin ba, damfararriyar adawa ta sai na Rasulullahi sai su furta. Abin mamaki wallahi in banda yau rufewa zami, ai idan ka dubi abin da yake afkuwa a yanzu tasaliman jadali, abin da akwai ciwo ƙwarai da gaske, masu saurare su yi afuwa don misali muka kawo wannan abin da yake fita ta daga bakin munafukai wanda suke ganin annabi ba shi da kima a gurinsu. Idan ka dubi ɗaya ɓangaren, kai almajirin sufaye, sai.
Sai ka yi wa Allah godiya, domin wata shaida da stamfi suka buga wa sufanci, tunda sai an lissafo su Shehu Tijjani an ɓata su, sai an lissafo su Shehu Ibrahim an ɓata su, sai an lissafo su Shehu Abdulkadir Jilani an ɓata su, sai kuma abin sai a tafi can ƙarshe. Kaga ashe kenan wannan in ka duba wani ɓangaren, ashe maƙiyan waɗannan ɗin ta haɗo har ƙololuwa. Na fata an gane Hausar da nake so. Ashe wata shaida ce jirgin da ya ɗauko soyayyar da kuke waɗancan bayan Allah ita ta tafi har ƙololuwa abin ƙauna. Su kuma waɗannan ƙiyayyar da suke waɗannan bayan Allah, an sun tashi yin kuɗin goro ta su suke farawa. Ashe kenan akwai alaƙa, akwai mushabaha. Ina fata an gane wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce da manzo Allah, wala ta'rifannahum, zaka gane su ya Rasulullahi. Al-ibratu bi umul lafzi, annabi ake amma da kai ake mumini. Zaka gane munafikai fi lahanil qawli, a cikin maganganu yasassu, batattun maganganu, maganar da tun da kake baka taba jinta ba, ta barna a janabin annabi sai ka ji ta. Allah ya kare mu. Waɗannan yana daga cikin halayya wadda kullum irin waɗannan karatuka Allah ya sani mukan yi tafsirai na musamman a zawiya, ba wai da watan Ramadana ba, a'a, hakan nan sai mu ɗauko irin waɗannan surori madaniyai saboda iliman da suke nunawa, a daɗa ƙarawa juna ƙara sanin girman annabi. Alƙur'ani shi ya bayyana manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Su kuma waɗanda suke adawar na su suke kullum su nuna darajar nan ta annabi fa da ake faɗa, ai kar ma ku ɗauka da yawa take, a ba ma ka santa ba, ala gafata malam. Yana daga cikin sharrorin munafukai wato harshe. Harshe shine babban bala'i. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga sharrin harshe. Yana daga cikin mugun halayensu gori. Za mu samu cikin wannan sura shi shugaban munafikan ba cewa za a fitar da yaquluna la irjana ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu min al-azal. Gori yana daga cikin halin munafinci. In mutum yana yi wa mutane gori ya daina. In ba kai musulmi ne ba lallai kai mai imani ba ne. Musulunci, musulmi daban, mumini daban. Duk mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Ya kamata al'umma su da sanin wannan. Ga hadisi na tun a farkon firamare: akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil isan. Waɗannan abubuwa guda uku su suka haɗu suka zama addini. Saboda haka gori da ƙabila ko gori da gari ko gori da unguwa ko gori da wani abu na siffa da aka ba kai wani gori ba kai kai kanka ba, halin munafinci ne. Allah ya kare. Sannan akwai gasa ta hassada. Idan gasa ta alhairi ce, Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Amma gasa wane ya zama wani abu, ni ma bari in je kirkiro, dole sai na bisha cikin wane, wannan hali ne na munafikai. Allah ya kare mu. Domin sun yi gasa da masallacin manzon Allah a cikin suratul Tauba, ko ba haka Allah ya faɗa ba? Sun yi gasa da wannan masallaci. Sannan yana daga cikin matsayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa manzon Allah, in ma halitta ba sani ba su sani, Allah a suratul Duha ya girmama sayyidul wujudi fiye da tunanin dan adam. A ka'idar babba da ƙarami, Allah shine ƙololuwar ƙololuwa. Daga Allah sai manzo Allah. Da aka yi wasu kwanaki ba a saukar da wahayi ba, sai kafirai suka ta yaɗawa, ai Allah ya bar annabi, ai sun yi faɗa, ai ya ƙyale shi. To ai idan ana rigima tsakanin babba da ƙarami, babba ne ya ƙarami ne zai ce wallahi ni ba mai rigima da su wani ba. Alasabil misali, yanzu idan aka ce shugaban ƙasa ya rigima da gwamna, ai wato yan gani kashenin gwamna ne za su dinga fitowa media su ce a'a ba a yi rigima ba, saboda su za su ɗinke ɓaraka, ko ba haka ba? Ko in gwamna ana raɗe raɗin ya yi rigima da wani ciyaman, ai waɗanda suke kasancewa masu ne da haƙƙi su fito su ce su wallahi ba a yi rigiman nan ba, saboda su yi maza su kashe wannan maganar. Amma a haƙƙin Allah ba haka ba ne. Haƙƙin Allah da manzan Allah, kafirai da suka ce Allah ya ba manzan Allah ya ce wa wadduha wal layli idza saja. Allah ya rantse da tashin hantsi da dare idan ya lulluɓo. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabu ka ni muka yi rigima? A'a, ba mai rigima da kai ba.
Ubangijinka bai baka ba, ma wadda aka rabbuka. Kaga a nan waɗanda da suke zallake su ce ai annabi ba kar ku ci mai da annabi, a annabi yana da Allah. Allah shine gaba da manzan Allah. Ma wadda aka rabbuka, wannan sura ta kawo asararai na girman manzan Allah. Wa maƙala Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce gaba ta bi baya wa al'amarin annabi, ba wai lahira ta ranar tashin alkiyama ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula, gaban ka ta bi baya yawa ya rasulullahi. Kullum muna fasarawa a nan ko a guraren maulidai, wannan lahirar da Allah yake faɗa ba ana nufin ranar tashin kiyama ba, a'a, duk sakan ɗin da ya motsa annabi ya samu ribar da bai taɓa samu ba, saboda jarinsa babba ne a halarar Allah. Idan ka ɗauki man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, in ka ɗau hadisi na Muslim, duk wanda ka koya alhairi duk minti ɗaya ayyukan da suka yi kana da percentage a ciki irin nasu. An gane ko? To duk motsawar ibadar fa da halitta ta yi suka bi Allah, akawun ɗin yana cikin saƙon, yana cikin akawun ɗin manzon Allah. Duk wani aikin da ko mai kai annabi sai ya samu sama da naka. Na kushe wa al-akhiratu khairu laka min al-ula. Allah ya ce sai ya buge bakin tsanya. Ranar tashin alkiyama an taru kaf gaba ɗaya, Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka, wallahi sai ka ce ka gamsu ya rasulullahi. Taron da ya na annabi ne sai an bashi sai ya gamsu. To wannan girma ne na sayyidina rasulullahi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama shi masoyin Allah ne. Muna daɗa gayawa halitta da waɗanda suke waige-waige a lamari na janabi na manzan Allah. Annabi Muhammadu shine Habibullah, Habibi Habibullah ɗaha Muhammadu. Shine masoyin Allah, Habib. Habib yana gaba da Khalil, yana gaba da Kalim. Annabi Musa Kalimullahi ne, haƙƙinsa ya ce rabbi shara li sadri, amma shi manzo Allah ba roƙa zai ba, alam na shara an gama ne, shi tuni an riga an gama. Annabi Ibrahim Khalilullahi ne, abin da zaka ji a haƙƙinsa inni zahibun ila rabbi, ni na tafi. Amma shi manzo Allah Habibullahi sai dai ka ji subhanallazi asra bi abdi, da shi ake tafiyar manzon Allah, shi bawan Allah ne. An gane ko? Yauwa, saboda kada wasu da wauta a cikin addini su dinga shiga tsakanin Allah da manzon Allah. Annabi Muhammad shine bawan Allah tsantsa. To sauran gama garin ma bayi ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Mun sha faɗa a cikin hadisai, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah ya halakar da Karuna, Karuna ya nemi alfarmar Annabi Musa ya ɗaga masa ƙafa, da ƙasa za ta haɗiye Karuna. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Annabi Musa, Karuna sai da ya kira shi sau 70, ka taimaka min zumunci, ya ce a tunda ka yi kasafi ba za a yi ba. Allah ya tambayi Annabi Musa sau nawa ya kira ka? Ya ce ya Rabbi ban san adadin da ya kira ba. Ya ce sau 70 ya kira ka. Ka san abin da ya sa baka ɗaga masa kafa ba? Ya ce a Rabbul Izza. Ya ce saboda ba kai kai shi ba. To bawa kenan tsakanin bawa da Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine tsantsar bawan Allah, huwal abdu hakan. Maulana Shehu Ibrahim Allah ya kare da gare shi, ya kawo karatu akan irin wannan. Yace kai masoyin Allah kakka cuci bayin Allah. Kai ma idan kana da bayi, falasa tarada man yadurru abdaka bayna safata qiyanna. Idan kaga bawan Allah ko yayi barna, ka nema masa gafara. Kai ma ba za ka so wanda zai cuci bawanka ba. Yanzu idan ana gaya mutanen Najeriya bawa bawa bawa, ko mutanen Afirka, tunda turawan mulkin mallaka sun zo sun kawo maganar kutun gwilar a daina sai da bayi. Misalinsa abin hawa, ko kana da keke, ko kana da babur, ko kana da mota. Mota ta zo tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, kawai sai ta mutu a inda ake tsoro ko akwai yan fashi. Kaga ai ta yi tsiya. Sai ta mutu, aka ta tashi, a ce batir ne ka matsala ko wani abu makamancin wannan. Kaga ai ta yi ma ta bijire ma. To wani sai da gari ya waye ka zo kana ba da labari, ai motar nan jiya cikin dare sai da na zo guri kaza, sai ce zo mu je Alhaji. Yana zuwa yana kai motar nan bata kyauta ba. Kawai sai mutum ya ɗauko fetur ya ce motar nan bari ma mu ƙone ta, zai iya ba mata fetur. Kaga dai jiya ai ta yi ma tsaya da daddare, za ka bar shi ya ƙone ta? To bawa a gurin Allah ya fi haka. Ai ba kai kai ta ba. To bawa ya fi haka. To kada a shiga tsakanin manzan Allah da Allah.
Ina fata an fahimta. Allah ya ce munafukai ba su da ilimi, ba sa fahimta, daƙiƙai ne su. Saboda haka a wannan sura, a wannan aya da malam ya ja, za mu ɗora a kanta saboda lokaci yana kallon mu. Aya ta 7 ce. Waye ya maganar? Abdullahi dan Ubayy dan Salulu ne. Allah zai faɗi maganganun da ya a wannan yaƙi da aka je na Banil Mustaliq, lokacin da yaron Sayyidina Umar ya je ɗiban ruwa. An tuna wannan ko? Da wannan hadimi na Quraisha na mutanen Madina, yaron Sayyidina Umar ya ce sai ya iba. To saboda haka har rigima ta abu Annabi ya sasanta. Shi kuma Abdullahi dan Ubay ya zo ya tattara munafikai yan uwansa cewa ai su ne da laifi, su suka sauƙi su manzan Allah. Kaga gorin gari kenan. Wai Larabawa suna karin magana, dama in ka ciyar da karanka zai cije ka. To shi zai da dan Arkam ya ji wannan, ya zo ya gaya manzan Allah. Da mun riga karatu ya riga ya gabata a nan. To shi Allah ya ce humul lazina, su munafikai su ne waɗanda suke faɗa. Me suke faɗa? Su yi munafiki shi kafiri ne, kuma mai girman kai ne, kuma fasiki ne su, domin sun tattara dukkanin barna. Humul lazina yaquluna, su ne waɗanda suke gaya wa abokansu, la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kar ku ciyar a gurin waɗanda suka taru a gurin manzon Allah. Don Allah su waye suka taru a gurin manzon Allah? Ba muhajirai ba? To shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya ce kar a ciyar. Jiya idan muku manta mun ce rowa tana daga halin munafunci. Mun ga ta fito a nan. Shi yasa da yawa za ga waɗanda suke musulunci jigari jigari ne, suna tsana almajirai, ba za su ciyar da su, suna da lissafe lissafe, sun cika mutane gari, sun yi kara a banza, sai a zuƙe shi kashe miliyoyin kuɗi, amma na wanda zai ciyar ne wahala. To mutum ko da musulmi ne ya zama yana kyashin ciyar da bayin Allah, to yana nan a musulmi, amma imani kam sai ya daɗa zurfafawa a ciki. Yauwa, saboda haka sun ce kar a ciyar da waɗannan baƙi na gurin manzan Allah hatta yan fabu, har wai idan yunwa ta damu sahabbai duk za su gudu. Shine ya tafarraku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ahab, wannan munafiki kai ta banza. Annabi shine mai duka, Allah shi ya bashi duka. Allah shine duka asalan ya ba manzan Allah. Walillahi khaza'inus samawati wal ardi, ai dukkanin taskokin sammai da kasai na waye? Na Allah ne. Shi ko manzan Allah na Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala zakara fi akhir sura, a surar da muka wuto, suratul Juma'a, Maulana Shehu Islami ya faɗa ya ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wai zara au tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ai Allah shine fiyayyen mai azzutawa. Dama mutane ai talakawa ne. Allah ya ce ai wannan santumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, in yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai dukkanin taskokin samai da kasai na Allah ne. Allah shine mai azurtawa. Shi ko dan Ubayy dan Salul, kaga a nan ai magana ake gaya masa. Kar mu manta surori ne na Madina, kuma shi Alqur'ani magana ce, sai ka san usulubin magana zaka fahimci magana. Akwai magana kawai da za a yi zaka fahimci wani abu. Magana, saboda Qur'ani magana ce. Wala Allah ni ba fahimci ma me nake son faɗa ba. Yau Qur'ani magana ce, a zamanin magana aka kawo magana. Ba taguwa bace, ba sanda ba ne, ba darba bace, wanda suke maujudai ga su, sai aka yi abin da in an yi ya wuce, ita ce magana, kuma magana sai ta wanzu. To magana, yaro ne wani ya wanka masa mari, sai yaron ya fita a guje ya ce ai dai babana ba ɓarawo ba ne. To me yake nufi? Sai ka gani, kaga ai ba caye baban wani ɓarawo ba ne, saboda ita magana ce a cikin magana. Kaga ai caye la tunfiqu ala man inda rasulullah ta yanfadu, sai ce walillahi khaza'in, kamar mutumin banza ka dan bai ka mallaka, shine mafhumin ayar. Ai walillahi khaza'in sama nawa ka mallaka, walillahi khaza'in samawati wal ard. Ana fata an fahimta. Ai kaga wancan yaron ba caye ai wanda ya dake shi babansa ɓarawo ne, kawai marin sai ran sai ɓaci, ana yi haƙuri na ni ai dai babana ba ɓarawo ba ne. To ai karatu ne. Yau to shine abin da magana Allah yake kurin a ciki. Wallahi khaza'inus samawati wal ard, Taskokin sammai da ƙasai din na Allah ne, ba wai dan abin da ka samu ba. Allah ce walakinal munafiqina la yafqahun, amma munafikai ba su da fahimta, da ƙiƙai ne, ba sa gane komai. Shehul Islam anan yace an tambayi wani bawan Allah cewa a ina kake samun abincin rayuwa, sai yace a gurin taskar wani mai mulki wanda taskarsa ba ta karewa kuma ɓarawo baya shiga cikin wannan taska ko ɗan fashi. Shine wanda in ya lamunce maka arziki, arziki ya lamunta, shine yake da ikon haka. Allah tabaraka wa ta'ala yace:
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Suna faɗa dai, su waye? Munafikai. Abdullahi dan Ubay dan Salul da yan uwansa. Ya kuluna, suna cewa la in rajana ila almadinati, in mun koma cikin birni. Birnin na waye? Ba na manzo Allah bane? Da ba sunan garin Yasriba ba? Annabi ya koma garin, aka sa garin Madina, Madinatu khairul khalqi, taibatu azamu bilad ilahi alamina wa abkhamu mahallati nasr al-mustafa wa junudihi wa ansarihi wa hawa an-nabiyul mu'azzamu wa fiha mamarrun lin-nabi wa muqarruhu bi hal buqatul ulya min al-baiti a'zamu. Madinatu rasulullahi kenan sunanta Madina. Da annabi ya koma aka daina kiranta Yasriba. Wai amma da awa yake shi dan gari ne, wai idan sun koma la yakhrujanna al-a'azzu min hal azal. Al-a'azzu babba a gari shine wai Abdullahi dan Ubayyu, saboda an ce za a naɗa shi magajin gari, sai ga manzon Allah. Ana ga manzon Allah ake magana magajin gari, har yanzu magana ba ta sake tashi ba. Shine ya kullaci abun, wai idan sun koma la yakhrujanna al-a'azzu, mai girma zai fitar da al'azalla, wanda yake ƙasan ƙasan ƙasa a ji shi annabi yake nufi. To haka suke sakin irin waɗannan maganganu, ka ji su maganganun sun yi girma, amma ga daga inda suka gada. Mu dai girmamawa aka gaya mana a miyo manzan Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da Rasulullahi, ƙyale su ya Rasulullahi, walillahi izzatu. In dai buwaya ce, ai ba shine azu ba, in dai girma ne na Allah ne, daga Allah wali rasulihi, sai manzan Allah, daga manzan Allah sai mu'minai, walil mu'minina. Shawul islam yana walillahi izzun ba'da li rasulihi walil mu'minina al muqtafina li shari'i. Yana ma ishara da wannan aya ne. Girma na Allah ne, girma na manzan Allah ne, girma na mu'minai ne. Amma kash, walakin al munafiqina la ya'lamuna. Mun ga muku fa jahilai ne, bai san kimar manzan Allah ba. Allah tabaraka wa ta'ala akbara, ya bada labari, annal munafiqina, munafikai, la yafqahuna, ba sa fahimtar komai, wa annahum la ya'lamuna, kuma ba su da ilimi. Fatamal ayatul akira, ya cika sa ayar da ya'lamuna, yake cewa wa ta farko yafqahuna Allah yake, na ta biyu sai ce al-ilm, domin ilimi yana sama da wato fiqhun, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Sulaiman hukunce hukunce, sai aka keɓance shi ga ilimi ga fahimta, sai ya zama ya ɗaukaka shi Annabi Suleiman. Izza ko da Allah ya bayar, wannan izza ɗin a dauku ta yi ƙasa daga ciyarwa da Allah tabaraka wa ta'ala magana ciyarwa ɗin nan, za a yi magana ciyarwa a can ƙarshen aya. Wannan fahimtar ba kowane malami zai iya fahimtar cewar wato ciyar wannan ita ce aula ba fiye da izzar. To Allah shine mai ciyarwa, manzon Allah mai ciyarwa, mumine masu ciyarwa. Mun gaya muku munafiki marowaci ne tun a baya. Fali hala qala fil ayatul ula, ya fada a cikin aya farko, walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. A magana gaba yace walakinnal munafiqina la ya'lamun. Al-izzatu lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin. Buwaya ta Allah ce, ta manzan Allah ce, ta mu'minai. Wala yajuzu lil mu'minin an yuzilla nafsahu, an yuzilla nafsahu. To anan Shehul Islam yace bata kamata mumini ba ya je inda za a dinga wulakanta shi. Mumini mai izza ne, ba so aka yi mumini zan mai girman kai ba, amma kada mumini ya wulakanta kansa. Abinda Shehul Islam yake gaya mana kenan. Wannan maganar izza bata kore ta kore ma tawaru ba, sai dai shi tawaru a inda ake so mumini ya zama mai tawaru, lallai kada ya zama mai wulakantar da kansa. Ka zama mai tawazu, amma kada ya zama baka san darajar kanka ba.
Ina fata ana jin karatun nan. Yake cewa shi mumini yakan yi tawabu, amma ba a yadda mumini ya kaskantar da kansa a wulakanci ba, kada ya wulakantar da kansa. Mumini baya karɓar wulakanci. An tambayi Sayyidina Hassan dan Sayyidina Aliyu, jikan manzon Allah, ake tambayarsa shi shugaban samarin aljanna Sayyidina Hassan da Husaini. Sai ake tambayarsa, ake cewa mutane suna raɗaka, suna ganin kana yin babbar shiga, kana da izza, kana amma ana ganin kamar kana da girman kai, to ya za ka ce? Shine ya ce a'a, ni ba girman kai ne da ni ba, ai walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Buwaya ta tabbata ga Allah, ta tabbata ga manzan Allah, ta tabbata ga mu'minai. Wannan magana cewa shugaban samarin aljanna ne, hadisi ne na Imam Tirmidhi wanda aka karɓe shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Hassan da Hussein su ne shugabannin samarin aljanna. Haka hadisin yake a cikin Sunan Tirmidhi, a cikin Kitabul Manaqib, babu nan na darajar Sayyidina Hassan da Husaini, hadisin 3700 da ƙwaya ɗaya. To shi Sayyidina Hassan sai ya ce wannan abu da kuka gani, ma'ana babbar shiga da izza ya danganta da mutum a ina yake. Akwai inda ba za ka fassara mutum ba sai ka san a wani guri yake, a wani gari yake. Malamai suna cewa a lokacin da Annabi Suleiman ya mallaki Bilkisu, ai ta zo da kayan ƙarau da ƙarau. Da Allah da gidan bunu ta samu, gidan yayi, za ta sallama masa? Sai ta zo ta ga an haɗiye ta ai. Atumiduna ni bi malin wa ma atani Allahu khairu mimma atakum. To wannan kenan. Saboda haka shi mumini, kada kullum mutum yana cikin musulunci ya dinga wulaƙanta kansa, ana wasu ba su san darajar malamai ba, kai kuma ka je ka wulaƙanta malintar a gurinsu. Na san an fahimci da na dosa ko? Idan ka je gurin da ya zamana in aka ce ma Alaramma, ka ce almajiri, a ƙarƙashin wulaƙanci ka faɗa almajirin, to kakka yadda kai almajiri ne. Karka yadda kai almajiri ne. A inda kake menene cinyewar? Shehu Ibrahim ya ce mana a takarda, ba gaba da gaba ba, ya ce duk wani muƙaddami a inda yake zawiya daidai da irin gurin, ya masallaci daidai da irin gurin, ya makaranta daidai da irin gurin in ya samu dama, saboda kada a raina malinta. Kuma ya kitibasi akan maganar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya faɗa ga almajiransa, ya ce wasiyu akmamakum, azimu ama'imukum, wasiyu akmamakum, wa inna ma qala zalika li alla yatakhafa bil ilmi. Yace ku yi manya-manyan riguna, ku yi manya-manyan rauna. Kamar za a ce idan dama ta samu, ana ganin wani almajiri ne, anakallahu ne, ya samu dama, ya samu kuɗaɗe, ya manya-manyan gidaje, ya manya-manyan motoci, ya yi abubuwa don a gane karatu ba kaskantaccen abu ba ne. Shi za da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu khalifa Isa Rabi, kai dai baka saka ka wulaƙanta alaramma ba a nan. Ka san wannan alaramman kam yafi ƙarfin ka. E ko kuwa alaramman nan kam yafi ƙarfin ka. Ya je Goron Dutse ya ɗebi, ya sai filin da gwamnati ma ba ta da wannan gidan. Bayan ya wafati, bayan ya rasu, aka ce ba wani gidan gwamnati mai girman gidan Isa Rabiu. Da ya ɗabi yayin da zai ɗiba ma filayen wancan arewa, ya ce ai gida 60. Gida 60 aka yi. Kuma alaramma ne fa. Ka san dai wannan alaramman ba alaba ku mu samu wani ba, sai dai ku zo yi baku. To abin da Shehul Islam yake so ya gaya mana kenan. Saboda me? Saboda almajiran Shehul Islam ne da ba a san almajirai so sai mutum ya ci kanzo ya je ƙarƙashin kargo ana wali wali ga yunwa, kai ba waliyin ba. Eh, yawancan gida ya ba da gidaje 60, kuma ga masallaci. Aka zo filin ƙofar, wannan filin na ƙofar mata inda aka yi masallacin nan, ko a yanzu aka ce filin nan naka ne a kasuwa ta Najeriya, Kantin Kwari, a ce ga filin nan naka ne amma ka baiwa Allah, sai ka yi shawara wallahi, sai ka yi shawara. Wannan kaɗan ne a ciki. Wato wannan itibasi ne. Abinda ake nema ga malami, zuciyarka Allah yake dubawa.
Da shigarka, da abincinka, da gidanka, da abin hawanka, in ka samu dama kada ka kuskura a wulaƙanta addini ta dalilinka. Ka yi abin da wani yana ganin ya gama karatun duk abin da zai karanta, kuma ya gama karatun ya buga ya buga, ya ma zama yaranka. An gane karatun nan? Yau wato shine abin da Shehu Islam yake so ya gaya mana, saboda sharhin yana da dogon lokaci. Sai na Hassan da ya ce ba izza ya ba, wallahi da zai rasuli wal mu'minin ya kawo. Wannan haka yake, la yanbaghi lil mu'minin an yuzilla nafsahu, bai dace mutum ya dinga wulaƙanta kansa ba. Walakin kullu mu'minin ya tawazu lillah, sai dai kowane mu'mini an so ya tawazu dan Allah. Walakin yara annal izzata lillah, amma idan yayi abin da yake kare addini ne, ya gane wannan girman addini ya kare. Waya ta Allah ce, zuciya Allah yake dubawa. Alqur'anu, shi alqur'ani ya ambaci girman kai shine na kibru, ya ambaci at-takabbur, ya ambaci al-istikbar. Dan alqur'ani ya ambaci inda kibru yake, ya faɗi at-takabbur, ya faɗi al-istikbar. Shi al-istikbar da Allah ya faɗa la yakunu illa bi ghayri al-haqi. Duk wanda yake ya kallafa kansa istikbaran fil ardi wa makara sayyi'a, wannan haramun ne al-istikbar. Fali hada, saboda haka ne tajidul mustakbirina lahum wa'idun. Su wanda aka kira da al-mustakbirin to suna da wato alƙawarin za su yi ga wuta, a yi musu azaba har abada. Amma shi at-takabbur, lugar larabci shawul islam yake magana, in aka ce at-takabbur ya kunu bil haqqi wa bi ghairi haqqi. Idan aka ce mutum mutakabbiri ne, girman kai zai iya zama na haramun, girman kai zai iya zama na lada. Ka yi girman kai kuma ka samu lada. Shawul islam yake magana wannan. Faman takabbara bi ghairi haqqi, wanda ya girman kai yake wulaƙanta bayan Allah, yake muzanta su, to wannan ya za a riskar da shi daga cikin mustakbiri na za a yi masa azaba. Amma wa man takabbara bil haqqi, wanda ya girman kai akan lamarin gaskiya. Ne lamarin gaskiya? Kana son Allah, kana son manzon Allah. Wasu mutane yan bariki ne, ba san mutuncin komai ba, ba san darajar kowa ba, to nan ka nuna musu ba su iya girman kai ba. An gane karatu? Yawa, in ka zo su suna kallon ka ba kowa ba ne, ko sallama kai musu ba za su ansa ba. In ka zo wajejen ka nuna Allah bai yi su ba ma, lada za ka samu. Ka nuna Allah ma bai halicce su ba abada, ka cusa musu bakin ciki, mu za a girman kai, a yi kuke yi. Yawa, ina fata a fahimci wannan. Yawa, ba a so musulmi ya wulaƙanta kansa, ballantana mu'min. ومن تكبر بغير الحق لا يكون المستكبرين، ومن تكبر بالحق ورد فيه التكبر على المتكبرين صدقة. Girman kai ga 'yan girman kai lada ne. Haka Alusi ya kawo a cikin asari, kamar yadda ya zo a cikin Ruhul Ma'ani. Abu Dujana sahabin manzan Allah, dan kakkace Allah saka shi Ibrahim, kakka ji cewa an ce mumini ya ji izza, ya ji girma in ya gamu da masu ganin ba san darajar musulmi ba, san darajar almajiri ba, ba san darajar malami ba. Ka kiyaye kanka, ganin ka ya tsada. An gane? Yawa, amma ka gama da almajirai yan uwanka, dama wanda zina ma wa ashidda wa alal kuffari ba ma waina, ka zama kaskantar da kai a cikin bayan Allah. Dama dai usulubin wannan halka ai haka yake. Wannan usulubin wannan halka haka yake. To Shehu Ibrahim sai ya ce bari ku ji, akwai sahabin Annabi Muhammad wanda ake kiransa Abu Dujana. Wato a ranar yaƙin Uhud ya to yana hudawa, yana tafiya tingas tingas, yana hudawa, ya tinkari kafirai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ah, Abu Dujana, wannan wato tinkaho da ake haka ba da faɗi, kana dukan ƙasa, me haka? Ai ta gari ne za a yi. Sai Abu Dujana ya ce, mashiyatu haqa billahi tijaha a'da illa ya Rasulullahi, ba mu daure ne ba, gara su ganna na fi ƙarfin. Tafiya ce ta zakoki na Allah zuwa tinkarin maƙiya Allah. Haka ya faɗa ya gaya manzo Allah. Fa qala, sai manzo Allah ce, inna Allah yubghidu hadhihi al-mashya. Yake to gaya ma Abu Dujana, irin wannan tafiyar da kake ta tinkaho ta fankama, Allah baya son ta illa fi hadal mawdu'i, sai in a nan ka tafiyan banza. Yawa, ba haka ya faɗa ba. Balaga ce ta Hausa. An gane yayi.
Ai ka ga Sayyidina Rasulullahi lokacin da ya hijira ya koma Madina, akwai da yawa. Ai annabi ya tafi da sahabbai, sun je Madina, sun rame, sun kanjame. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo umratul qada, sai ya ce a buɗe kafaɗa. Kaga ana dawafi ai ana buɗe kafaɗa. Kuma yana daga cikin sunnar dawafi, tunda so bakwai ake zagayawa. Malaman fiqh sun san wannan. Zagaya ta farko so ake a daki ƙasa dik dik, zagawa ta biyu haka, zagawa ta uku haka. Annabi ya ce ai, ya ce ku buɗe kafaɗa, hikima su gan ku bulbul, duk wanda ya taɓa ku ku dakar, kuma ku daki ƙasa a ƙoshe ku a ƙoshe. Saƙo ne. Saboda haka in ka ga mutum a inda yake, kar kai masa hukunci sai ka tambayi me dalilin da yasa yake haka. Na ba ta fahimta. Mutum wala Allah a garin da yake ko a unguwar da yake ko a cikin jama'ar da yake, wani saƙo, kar kai tsammanin riya yake yi. Ka tambaye shi me hikimar kaza, ce abin da ya sa ka ga kaza, nahiyan mu kaza ce. In ka kawo raini a addini, ai anan na yi karatu kwanakin baya, na ce muna sane ba mu rubuta, ba mu haramta rubutun sha ba, ba mu rubuta shaki shafa ba, amma sai muka fahimci a inda kake, a zamanin da kake, sai a wulaƙanta kan kana rubutun sha. Wasu sai su je asibiti, kana da lakanin naƙuda da za a sha a warke, a je asibiti a caji 100,000, amma kai rubutun sha baka ₦20, ₦20 ɗin banza. Ya danganta, soja malamin kansa. Na san yan uwa za su gane karatun nan. A inda kake ka nuna addini ba wasa ba ne. Mu a inda muke ba mu yadda ka kawo mana tasawuli a cikin addini ba, lamarin manzan Allah ko lamarin ɗariƙa ko lamarin maulan mu Shehu Ibrahim. Mu je mu faɗa a gaban ka mulakanta, baka da abin da za mu yi ma haka. Baka da shi. Yawwa. Kuma lada za mu samu. To shine abin da manzan Allah ya ce ba a yin irin wannan sai a irin nan. Eh, wa idula masadatu min quwwati wa min ribadil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku tsorata makiya Allah da makiyanku. Yawa, an gane wannan? Gashi nan da yawa, ga sharhohi nan da yawa na hadisai. Haisami ya fitar da shi a cikin ruwayar Dabarani daga Khalid dan Sulaiman daga Abdullahi dan Khalid bin Simak. Masu sharhi sa karasa dubawa saboda yanayin karatunmu ne wani karkarewa ne, za su gane ga hadisin nan ya an kashi nan. So ake mutum ya zama mai kare addinin sai ya kaskantar da kai a gurin kaskantar da kai. An gane karatun? A gurin kaskantar da kai, kai ba kowa ba ne wallahi, amma a inda in kai haka wulaƙanta ka za a yi, to kakkai haka. Kakka je ana taka kafet mai tsada ka zo kai almajiri ne ka ce takata da takalminka. An gane? An je wata dina ne ko waye, an sami an ƙarya, an kawo kaji, an ɗan yayyaga, kai an bari wai ka cinye haka, ka kai ma ɗan gutsuri ka bar shi. Ka zama ba gida. Ka gane karatu? Kai ka zama mayin wasi. Ka gane? Sai dai Malam Bashir, wata tana ake ta yan ƙarya ta waye, Allah ya kaddara an ka shiga cikin wannan, an ɗan yayyaga haka, an yadda kan zuwa ga sanin da nama labe-labe a jiki, kai ka ci a kai almaji, kai ma yanda suka jefar da shi, jefar da shi. In ka fito ko takaici ne dai ka aika.
Ƙara lafiya.
Haka rayuwa take. Alamin almajiran Shehu Ibrahim ne mu. Yawa, almajiran Shehu Ibrahim ne mu. Yawa, ka je kai yawa ko. So za mu ci gaba da karatu. Ya ani at-takabburu alal mutakabbir la ba'sa bihi. Ina fata an ga gurin ko. Shehu Ibrahim ya ce abinda ake nufi girman kai ga 'yan girman kai ba komai, ba komai. Ehe, shi dama almajiransa ai su ne da duniyar ko. Ya ƙoƙomin khiyaru hum mulukun fil anami. In baka san kowa ba dai ka san Khalifa Muhammadu Sanusi na farko, wanda suka fafata, yake ba za mu ɗau wulaƙanci ba. Yace ba a yi mu don wulaƙanci ba. A lokacin Sardauna duk za a bi ce wallahi ba za a yi mu don wulaƙanci ba, mulki na ajiye shi, ba za mu ɗau wulaƙanci ba. Eh, haka yake, haka al'amura suke. Ci gaba. Ya wallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا أموالكم ولا أولادكم، لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
To alhamdulillah, ayoyin suna da dogayen bayanai, amma ba masu mu wuce lokacin da ake yi saboda alkawari. Ana magana ga munafukai makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana gaya ma kuma sunnar Manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala sai kirawo mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu, masoya Annabi kenan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada dukiyoyinku, ba dai shi marwaci ba ne, har yanzu ba tana ciki. Har yanzu ayoyi sun ai ya ce kar a ciyar ko? To ku idan kuna da dukiya, kada dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, ko ƴaƴanku kar su shagaltar da ku, domin su munafukai suna cewa kada a je yaƙi dan za a mutu, za a yi waye. To kada ƴaƴanku su shagaltar da ku an zikirin la, daga ambatan Allah. Zikirin Allah shine ƙololuwar sunnan manzon Allah. Duk mutumin da ya ga baya yin zikiri, ba kafiri ba ne, musulmi ne, amma da a zamanin manzon Allah ne ba lallai ya taimaka manzon Allah ba, domin shi manzon Allah sunnarsa zikiri. Ba haka sai da Aisha ta ce ba, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i ahyanihi, awwal madhkurin awwalu zakiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zakiru. Saboda haka kar ka ga ana wani zola ana zakiru zakiru, a'a, annabi ne zakiru. Annabi shine zakirullah, kuma Allah ma kuma zakiru, dan ya ambaci manzon Allah, wa rafa'ana laka, kaga annan Allahu ne zakiru, shi kuma manzon Allah yana zikirin Allah. Allahu zakiru, manzon Allah zakiru, Allah mazakuru, manzon Allah mazakuru, fa'ilu Allah, fa'ilu manzon Allah, mafa'ulu Allah, mafa'ulu Rasulullahi. Saboda haka zikiri babbar sunna ce, kada wasu hana ku yi. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Ko da na ji. Yawa. Ko da na ji. An zikirillah, daga ambatan Allah. Ca salawatul kamsu, zikiri sunfi sunfi ne. Sallah zikiri ce, istighfari zikiri, salatin annabi zikiri, subhanallah zikiri, alhamdulillah zikiri, afdalu zikiri la ilaha illallah. Ko ma akwai, kowanne akwai afdalu. Kowanne abu yana da afdalu. Kudin Najeriya akwai afdalu. Akwai takardar naira 5 ko? Ko an daina karɓarta ne? Ai akwai ta 10. Ba takarda ba ce? Akwai ta 20. Akwai ta 50 ma ko? Akwai ta 100, akwai ta 200, akwai ta 500. Wace ce afdalu? Sai wani zo ya ajiye waɗannan takardun ya ce ɗaya za ka ɗauka. Ɗaya za ka ɗauka. Wace za ka ɗauka? 1000. In dai ta ba wannan tsohon za a yi ba, da wannan tsoho da muke ba da labarinsa, wai tsoho yana zaune dattijo da jikansa, kawai da wani bawan Allah ya wuce ba su hadiya, sai ba su naira 500 ne da kuma naira 5. To ka san hoton jikin naira 500 ai ba musulmi ne ai. Saboda haka sai da yake yaron tsohon mai jikan mai wayan tsiya ne. Sai tsohon ya ɗauke 500 ɗin ya sa a aljihu. Sai ba yaron naira 5. Sai ce, "Haba, haba kaka, haka, haba kaka. Kai fa kace tsakanin musulmi da kafiri gaba ce. Yanzu ka ɗau hoton kafiri. Ga musulmi ɗan uwanka mai rawani." Ka sa ya Tafawa Balewa ne a jikin naira 5. Tafawa Balewa ne a jikin naira 5. Yanzu kaka ya za ka yi haka, ga musulmi ɗan uwanka mai rawani, amma ka ban shi kuma ka ɗau kafirin. Sai dattijo ya ce, "A ai tsakaninmu da kafirai kisa ne. Ai kashe shi zan." Yawa. To a fadalin zikiri la ilaha illallah. Ƙololuwar zikiri kenan. Ba ambaci Allah. Wa man yaf'al zalika, wanda ya shagalta da 'ya'ya ko dukiya suka hana shi ambatan Allah, fa ulaika humul khasiruna. To irin waɗannan suna daga cikin taɓaɓɓu. Allah ya raba mu da taɓewa. Duk wanda baya zikiri, ‘ya'yansa sun shagaltar da shi ko neman dukiya ko wani abu, amma idan ya kula da ‘ya'yan kuma yana zikirin, to ya yi kyau. A kula da su kuma a ɗora su akan zikiri ɗin. Sai annabi alfahari da su. Man ishtagala bil mali wal waladi an ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala, zalika khusranun mubin.
Wanda ya shagalta ya ƙi ambatan Allah saboda magana 'ya'ya ko dukiya, to wannan asara ce babba. Wa warada hadisi ya zo annal walada mabakala. Manzo Allah ya ce ɗa gurin marowata ne, majibana gurin matsorata ne. 'Ya'ya da dukiya, musamman 'ya'ya matsorata ce kuma marowata ce. Me marowata? Akwai masarauta inda ake sarauta kenan ko? Wato abin da yasa aka ce marowata ce, in mutum ya niyyar ciyarwa sai ya ce ai ya mutu ga 'ya'yansa nan kada su shiga cikin takura. In zai je yaƙi sai ya ce kada ya bar 'ya'yansa su zama marayu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. A ƙarasa saboda na ga lokacin yana kallo.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sake shigar dai da maganan nan har yanzu, shi wancan munafiki da yake cewa la tunfiqu ala man inda rasulullahi, har yanzu bai ta ake jan geza. Mu'jiza ce magana. Sai Allah ya ce kar ku dakata munafiki, wa anfiqu mimma razaqnakum, ku dai ku ciyar daga abin da muka azurta ku, kar ku biye wa wancan shi munafiki kenan. Ku ciyar min qabla an ya'tiya da kumul maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Sai mutuwa, wato alamun mutuwa kenan. Fa yaqula, daga nan kuma sai mutum ya dinga cewa rabbi laula akhartani, ya Ubangiji ina ma ka jirkinta min, ina ma ka jirkinta min, ka ba wannan kana da lafiya zaka ciyar, har zai garga ta zo ka ce a jirkinta ma ila ajalin qaribin, zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Wai idan an jirkinta fa sadaka za ka yi sadaka wa kun mina salihin, ka ce za ka zama daga cikin mutanen kirki. Allah ya ce ai baya daga kafa in ajali ya zo. Allah ya ce
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما
Allah masani ne bima ta'malu, daga abin da kuke aikatawa. Kar ku wato kada ainihin yaya ko dukiya su shagaltar da ku daga ambatan Allah. Kada ku ciyarwa sai lokacin mutuwa ta zo sannan ku ci a ɗaga muku kafa. Allah ba zai ɗaga kafa, baya ɗaga kafa, baya ƙara komai na kwanaki da lokaci ya zo. Anan za mu tsaya insha Allah. Shi wato bawa ya ga ina yake yau wannan tafsiri yau shekara 23 kenan ana yin sa. Yau shekara 23, 2000 daidai aka fara wannan tafsiri. Shekara ɗaya ce ba a yi ba kamar yadda muka yi magana, shekarar da aka yi COVID-19 ita ce kawai ba a zauna ba. Kuma da 'yan uwa ake, saboda musamman 'yan uwan matasa da ake tare da su, da 'yan makaranta mazajensu da mataye da masoya na nesa da kusa, Allah ya saka wa kowa da alheri. Ba abin da za mu gaya muku sai dai mu ci Allah ya saka muku da alheri, kuma da addu'a cikin dukkanin inda ake kara kaina Allah ya kawo arziki da kwanciyar hankali. Kuma kamar yadda aka sani ana ajiye wannan karatu ranar 27, to gobe ba wai hutu za a yi ba, saukokin Ƙur'ani ake yi. Duk waɗanda za su zo a istiraki da su cikin ainihin wato saukokin Ƙur'ani da ake daman dai da safe ana yi saukokin Ƙur'ani. To waɗannan kwanakin daga gobe Laraba zuwa Alhamis, wala Allah ya ci Juma'a za a yi sallah, amma ba a yi sallah Juma'a ba to ran Juma'a ma za a zauna saboda addu'o'i. Kowa ya san yadda zamani yake a ciki, kowa yana neman futuhati da zaman lafiya, saboda haka ana yin wannan addu'o'i da'iman. Kuma gaskiyar magana 'yan uwa, ni Aminu Abubakar ba abin da zan gaya muku sai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Shahannan mu Allah ya saka musu da alheri, tun daga Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas. Daman dai gaba ɗayan ibadar gaba ɗayan ta wahabtu lahu kulli wa kullu mamaliki, da ibadan mu da komai da aka yi mun ba da ita hadiya ga janabin manzon Allah. Mun ba da waɗannan karance-karance da ibadojin gaba ɗaya ga ruhin sayyidina Rasulullahi. Jagororinmu da suka nuna mana wannan hanya Allah ya saka musu da alheri. Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas da kuma Maulanmu Shehu Ibrahim da Maulanmu Shehu Tijjani bin Usman da Shehu Malam Inuwa, Allah ya saka musu da alheri. Da dukkanin sauran shehannanmu da malamai da suka ba mu gudunmawa da iyayenmu da dukkanin waɗanda suke ɗawainiya tun daga haihuwarmu zuwa yanzu, Allah ya saka musu alheri. Tabbas ba abin da za mu iya gaya wa mutane kamar yadda na faɗa sai dai addu'a ɗin. Ban sani ba, na ga malam yana so ya magana, wal Allah yana so ya ci wani abu. Na'am, mai unguwa. To mai unguwa Tijjani Ya zo ya wakilci masu gari, kuma ya wakilci hakimai, ya wakilci ainihin wato sarakuna. Saboda haka muna raja'in ya ƙaraso a cikin waɗannan mintoci yawa waɗannan matasa da sauran 'yan uwa kalimata shukur, godiya. Sannan akwai godiya da zami tunda Allah ya haɗa mu da jama'ar duniya, harkar midiya ɗin nan, tun daga harkar Facebook, WhatsApp, YouTube da sauransu. Suna ta yin addu'o'i, Allah ya saka kowa da alheri. Ba dama mu ce ƙasa kaza, ƙasa kaza, saboda akwai ƙasashen da waɗannan karatukan a rediyoyinsu suke sa su tun daga lokacin da aka fara irin waɗannan karatuttuka. Tun daga karatun ya fara zuwar musu suka nemi izini suke sawa a wurare da yawa a gidajen rediyo. Amma alal akasi akwai Alhaji Abu Kasim mai wani gidan rediyo a ƙasar Cote d'Ivoire. To muna godiya ƙwarai da gaske, don ba su da wasu karatuka sai waɗannan karatuka na kowane ma lokaci, ba ma na Ramadana ba, da sauran gurare waɗanda suke isti'imali na talabijin ɗinsu da sauransu. Allah ya saka kowa da alheri. Saboda yanayin lokaci, mina kaman kana so kai magana ba. Akwai taro na tsofaffin ɗalibai da ma sababbin wanda ake yi 3 ga sallah, ranar hawan Nasarawa, da ƙarfe 4 na yamma ake yi zaunawa tsofaffin ɗalibai maza da mata, wanda ake haɗuwa don sadar da zumunta. Allah ya saka da alheri. Ba zan ajiye abin magana ba, zan yi addu'a ta musamman ga dattijan wannan gari da suka rasu na wannan unguwa. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wa ala ra'asihim sila Alhaji Haya mai mai, Allah ya jaddada masa rahama, da matayansa waɗanda duk suka rasu da magabatansa, Allah ya jaddada musu rahama. Da Alhaji Sani mai gishiri, wanda asalin nan gurinsa ne, wanda yarsa ta shiga da ita gogo, ita ma ta rasu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Duk wani wanda nasa ya rasu, Allah ya jaddada masa rahama. Kamar yadda lokaci ya riga yayi, ban sani ba ko ban faɗi wani abu ba saboda abu ne na mintoci. Shikenan aiko yawa, sai karatun gobe ko da jibi sauko Qur'ani lalle a zo. Mala Awalu, ko akwai abin da na manta ban faɗa ba, Mala Awalu? To ai wannan sai an hattama. Allah ya saka waɗanda suka yi hidima da alhairi. Ai kamar yadda muka faɗa, hidimar ni kamar yadda nake faɗa, ba na tsammana akwai wanda ya samu matasa waɗanda suke kulawa da haƙƙinsa shukuran. Ban ce babu ba a Kano, amma dai gaskiya in ban zo na ɗaya ba, ba zan zo na uku ba. A cikin waɗanda matasa a cikin shekaru 30, ba abin da za mu gaya musu sai dai godiya. Ni ba da ƙorafi, ba da ƙorafi a kansu. Allah ya saka musu da alheri. Ba mu da ƙorafi a kansu. Fatan mu Allah ya muku arziki ku fa haka, Allah ya ɗaukaka zawiya ta kowane ɓangare a farmar sai na Rasulullah. Yan uwa masu kallon mu a da kuke, a wannan rana ita ce ta karkarewa. A lambobin nan da ake taɓa mu a kai na sauraron irin waɗannan karatuttuka, lamba ce 070 36 23 27 21, dangane da waɗanda za su bibiya ta WhatsApp. Waɗanda kuma suke kulawa ta kan YouTube, akwai YouTube channel na Awwal D Diwani, idan an yi sacin za a samu wannan. Sannan akwai YouTube channel na Amina A Faira, Amina A Faira, wadda ma'aikaciyar mu ce wacce tana birnin Riyadh, wadda da an yi wannan karatuka take ɗora shi a YouTube. Saboda haka Allah ya saka musu da alhairi. Sannan akwai alƙoƙi da suke ɗorawa dai, Allah ya saka kowa da alhairi. Wannan shine dai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.